Tunda kin ga yana gida da shi daman tun da aka taho. Sai na ce Al'amin, ya ce i. Na ce ɗauko roba can, sai ce me za a yi da ita? Na ce ɗauko mu je.
Bara.
Eh, sai muka fara shiga gidajen jikin gidanmu nan dai. Mu shiga nan gidan an gama tuwo sai a san mana tuwon. Can gidan idan an gama miya sai a san mana. Sai mu haɗa sai mu zo sai in fara ba su dai su sai su ci su su biyu. In na daɗa samu a wani gida ni kuma sai in ci. To dan har wata ran ma ba mu samu ba washe garin ranar. Bamu samu ba, muka yi muka yawo ba mu samu ba. Sai irin sun yi haka sun yi collapse suna neman abincin. To da wata shinkafa a gefe irin ta jike. Sai ga na fara hawaye, shi Al'amin sai ke goge min, sai ce umma, sai ce saboda baki ba mu abinci mun ci ba kike kuka? Sai na ce mai i Al'amin, na ce saboda ba abin da zan baku. Sai ce ai ga shinkafa nan bari in wanke. Sai ya sa ruwa ya wanke ta ya matse, sai ɗauko gishiri ya barbaɗa, sai zauna ya ci. Dan uwan sai ci da yake ya fi shi wayo gashi ƙarami, ya ce ni ba zan ci lalataccen abinci ba, ni mai kyau nake so.
Ina sarki.
Sai har ya ce mai to zauna jiran mai kyau din, kana ga yau bara bata kai mana ba, ba mu samu ba. Shikenan dai ana haka har sai wata ta zo, wata yar uwan mu can yar babata ta zo, ita ma ta zo daga nesa tana kuka ina kuka, ina gaya mata halin da na shiga, abin da ya faru.
Abin da ya faru eh.
Sai take cewa wance ba wanda izo ne daga gurinki? Na ce jiya dai wasu sun zo haka abokanan aikin mu ɗin nan, wasu sun kawo min mai rabin kwalba, wasu jakar magi, sun dai dan wata ma shinkafa rabin kwano. Nace sun kamun alhamdulillah. Ita ma za ta tafi, ba zan manta ba, ta ɗau 130 ta bani.
To, ta wancan lokaci.
Ai ta nan kusa ne, ai ba a daɗe ba yanzu shekara 6 ne.
Eh, tunda ba kusa ba. Eh, to ko da yake haka ne dai.
Ba ma shekara 6 ba, shekara 5, tun da kin ga lokacin ma da cikin wannan yarinya ai mana da yake faɗa. Ana haka dai haka wulakancin ya ci gaba da sauransu, sai na ɗan raba a wani makwabta, sai suka ban soro, sai nake kwana, na ɗan fita daga gidan, na ban mai gidan, tunda in ya zo ta kai ta kawo ko 2 na dare ne zai wulla ni waje nan ƙofar gida, nan dai zan gama rayuwa ta har asuba.
Da auren kuma ke ta wullaki?
Eh, a cewarsa dai bayan ya mai da ni, amma dai ni ina zaune ne dan in haifi wannan ciki sai in bar gidan, tunda in na tafi da cikin ina zani ga wa'annan yara.
Ina zaki? Ga yara. Can biyu, nan biyu ga na uku. Biyar kenan.
Eh, ga biyar kenan. Shikenan ana wannan gaba sai wani a gidan sai ya ce ni ku akwai wani abokina haka human right ne, bara zan haɗa ki da shi. Maka je rigi rigi rigi, shi ma kamar abin arziki zai kwatan min yanci, shi ma magana na ji shiru, sai ya shigo wan shekara yana dariya. Na dawo gidan na zauna, sai na ce wani, na ce me kake nufi da ni ne? Na ce ni fa duk wannan zaman ya ishe ni, ya ishe ni, ba ana son wannan zaman. Sai ta yi to idan har ina so ya ci gaba da kyautata min, to gashi kayayyakin da ita wannan wadda zai aura ta bayar a kamun, sai na ci da kek da meat pie da kindurmo sai busasshen kifi haka. Sai ni amfani da su tukun, sai na ce wallahi ba na su, kamar yadda ka faɗa inda daga hannunta suka fito. Eh tabbas daman ta ce zan ga biki yadda da biki amanna da kayan ba, kin ga maganar da ta faɗa gaskiya ne.
To ko ta ga gaya masa wata magana ko wa'annan abubuwan za su karya sihiri wataƙila da kike yi a zaton ciki ne.
Wayyo ai kwa dai ni ban sanan musu ba, ko kuma ita wadda wanda ta yi mini in ci din ba in na ki ci, kin ga daman ta gaya ni tunda su maza mata sun kaman fi su wayo ne.
Ta dai fi shi wayo a wannan ɓangaren.
Ta fi shi wayo, ta bashi wajen shekara 10. Shikenan na ki cin wannan abinci da sauransu, sai na ci gaba da raba da wannan gida da nake raba gidan, akwai wani gidan abokin sama. Dan da ƙarshe sai muka dan sami yancin kai daga wannan gida, za a dan ba mu haka abinci mu dan ci da sauransu. Idan yamma ta za ta zo a daidaita sahu za ta ɗauke shi su tafi, sai bayan sati ɗaya sai su dawo da sauransu, ita da shi kenan haka suke rayuwarsu. Kuma daga baya to labari ya karaɗe gari, ni dai ban damu tun da zan yi yar maulan nan haka in samu in ci da sauransu. Sai ta yi rannan ke fa ni wannan cikin ko kin haife shi ba na ba ne, ki je ki nemi inda kika nemi wannan ciki ba nawa ba ne.
A'a.
Sai na rantse mai, na daɗa rantse mai, na ce tun da nake ban taɓa sanin haka wani ɗa namiji in ba tare da ina da aure ba. Da yake tare da ita Ta ce ai ciki ba nasa ba ne a yanda ya faɗa.
Shi wannan ciki da kike ɗauke da shi bayan ɗawainiya da wahalhalu da kike sha ya nuna cewa ba nashi ba ne. Wannan kenan ba ra'ayin faɗar kansa ba ne ba ma ra'ayin nata ne kenan, ita ta faɗa ta tabbatar cewa ba nashi ba ne.
Eh, kamar shi yanda ya faɗa ba, dan ya zo da magana yakan ce ita ta ce kaza.
Mm. Na'am.
Ya kuma yakan kuma gasganta shi abin da ta faɗa ɗin.
Mm.
To daga nan dai da abin yayi yawa sai na irin raba gidan abokinsa kusa da mu ne nan, ko da Allah zai kasa sassaucin abin. To abin ma bai yi ba, ya je same shi, shi ma ya ce lalle ya kore ni daga wannan gida da sauransu. To daga nan dai sai na tafi can wata unguwa.
Mm.
Da na tafi gidan wannan bawan Allah da na taɓa ce miki ya zo har ya tambayi me ya faru da auren namu, ya ce akan shara ne ko da wanke-wanke dai kamar yadda ya faɗa. Har ya ce mai to ai iya wannan ba zai sa a yi kai ga sakin aure ba.
Mm. Mm.
To wannan gida na je na zauna a lokacin. Daga nan kuma Allah ya haɗa ni da wata.
Wane ne ya tambaya? Ban gane ba ni ma ni da masu sauraro. Na jikin cewa ne ya tambaya.
Eh, wani bawan Allah ne wanda ya zame min ni dai kamar ɗan uwa.
Mm. Haka ne.
Tunda sun zauna ne a gidanmu sun yi haya wajen shekara 15. To yanayin kyautatawa da hajiya ta musu, to shine irin wannan al'amarin dai da ya faru da ni.
Mm. Mm. Mm.
Sai suka riƙe ni a daidai lokacin, dan ba zan manta ba ma har ni rashin lafiya aka min ƙarin ruwa da wasu abubuwan, ya je same shi ya ce ya biya shi ga abin da haskainin an min an ce ciki baya motsi.
To,
Ya ce shi ba zai biya ba.
shi ɗan malam.
Shi dan malam ya ce ba zai bayar ba, har ya rabu da shi da maganar cewa ya bayar ɗin. To dai ina nan ina nan sai Allah ya kawo ta biyu wa Allah gidan. Sai ta ce ai bari za ta samu man aiki haka a Abuja.
Mm. Mm.
Sai na ce to shi kenan. Har take cewa to za ki iya aikin da gashi da ciki?
Na'am.
Sai na ce mata ba damuwa zan iya.
Mm. Na'am.
Shikenan sai muka tafi, na tafi Abuja na je ta daga nan muka je Abuja aka kai ni gidan aiki da sauransu.
Mm.
To tun a mota dai mutumin da zai je taho da ni mijin matar kenan, matar mai gidan.
Na'am.
Ya je na tun a mota dai fara ce in kwantar da hankali na, shi ya ga yanayi na duk a firgice nake da sauransu, zai min duk abin da dan uwa yake wa dan uwansa da sauransu.
Mm.
To har na ji daɗi na ɗauka da gaske yake.
Mm. Kin ɗan samu wata mafaka.
Na samu wata mafaka.
Mm.
To ashe irin matarsa tana zuwa gurin aiki ne haka, likita ce.
Mm. Amma kafin mu nisa yar hajiya, ina labarin su Al'amin da raguwa, ina kika bar su?
Na ai Al'amin yana nan a gidan da muke.
Mm.
Daga ai sai a gaba zaki ji an zo gabar inda ike nan. Su tun da su na'am.
Eh, nufi na? Eh, da za ki tafi Abuja nan kin tafi da su?
A'a, a nan na bar shi gidan wa'annan bayan Allah.
No. Eh, wa'annan bayan Allah. Na.
Eh, a nan na bar shi yana nan.
Mm. Da shi da ɗan uwa?
A'a, ai dan uwan daman shi ya karɓe su.
Eh, ya karɓe su. Wato Al'amin ne dai?
Eh, to ai kin ga da ciki ne, kin ga kenan labarin yana gaba, zaki ji inda ya karɓe su da dalilin da yasa ya karɓa.
Mm. Na gane. Mm.
A gaba zancen yake.
Na'am.
To, shikenan dai muka je ta nuna min abin da zan yi irin kwana na 5 dai haka a gidan.
Mm.
Sai ya fara cewa in bashi man shafawa ta, in bashi, sai na ga kuma a gidan suna da mayuka ma sun fi roba nawa.
Mm.
Kuma ni mai na ma dan wani nan basilin ne ya za a yi a ce in bayar tunda masu kuɗi ne.
Tunda masu kuɗi ne. Mm. Mm.
Na ɗauko dai nan da na bashi sai na ga kamar zai haɗa da hannuna ya karɓi wannan mai, sai irin dai na janye.
Eh. Mm.
Sai washe gari yake ce mun shi na ƙi sakin jiki tun da na zo gida, shi matarsa fa ita shi kamar lalura da ita.
Mm.
Na ce wannan abin da ya shafi kai da iyalinka ne, ni dai ba ruwana, ko in ina kicin dai haka ya biyo ni.
Mm. Mm.
Shi ma na ce a'a, ni fa ka gabarin gaya ma ni mata aure ce. Nake ga masa na zo wannan aikin kuma ni a matsayawar da ake ma yanzu ciki ne a jikina, irin nake gaya mai nace kuma ko ban da aure ni neman kuɗi ne kawai ya kani in nemi hakina in juya yawwa in taimaka kaina in tsaya da kafafuwana.
Mm. Eh, shiga. Taimaka kanki. Mm.
To shine sai ta duk ya san wannan, ya daɗe da sanin wannan.
Mm.
In zo in gani ma, in zo in gani, sai na ce mai a'a ba sai na zo ba. To irin dai sai na ji motsi haka yayi yawa a can ciki, barin tuye yawa, sai na je sai na in leƙa in ga menene.
Mm. Mm. Mm.
Ina leƙawa sai na ga kuɗi ne, kuɗi ne irin kuɗin waje ne ma da yawa a cikin wani ɓangaren su ɗin kayan su.
Mm. Mm.
Sai ce ai na yi haka ne, na san zaki tunanin wani abu ne ki zo ki gani. Kin ga kuɗin nan duk wanda kike so zan zara in baki a ciki.
Mm.
Kawai dai akwai abin da nake so ki mun. To sai na fuskanci haka inda ya nufa.
Mm.
Sai na ce a'a ni ba haka nake ba.
Mm.
To kawai ana cikin wannan yanayin dai ina kicin ɗin.
Mm.
Kawai juyawar da zan yi kawai sai na gan shi a haka cikin wani yanayi.
Mm.
Kuma ke duk da kuɗin da aka nuna gashi dai kina cikin yanayi, amma hakan bai sa kin zuciya ta ɗebe ki ba, kin ji kina son kuɗin.
Wallahi ban taɓa cin kwandalarsu ba a gida. Tun da na jimani daga shi har matarsa, kawai dai ni na yadda in musu aiki su bani halak ɗina.
Suna biyan halak ɗin?
A'a, ba su fara bani ba, tunda muna ma ta baba da ita, ina ga yadda za ta bani, tana ga yadda zan karɓa.
Kuma can ga kuɗi yana nuna miki.
Nan kuma shi ga kuɗi yana nuna min. To muna tsaka da wannan, kawai sai na ga mutum haka ba kaya a jikinsa. Sai ne maza, daman daidai ɗakin da nake shiga in kwanta ne. Sai ne maza na shiga da gudu, kuma kafin ma in shiga sai na ji kafafuwa na sun ƙi guduwar. Na ji haka ina rarrafe, Sun sage, ina rarrafe haka, sai haka yanayin jikina ya fara ɓaci, jini da sauransu.
Sun sage kenan.
Ina dai ta rawar sanyi saboda wannan cikin.
Saboda kina da
To ni dai a nan dai na zauna har Allah ya dawo da ita matar. Na ce mata to ni zan tafi. Sai ta me dalilin da yasa a nan ma sai na tuna da wani labari da ta ban, da na ga wasu kayan sawa a asibiti, na ce kayan budurwa ne, ta ce i ta ɗauko budurwa ne da ƙauye tana mata aiki, yanzu ta girma ta sa ta a makaranta. Amma ta rasa dalilin da yasa iyayen suka hana ta ta dawo. To sai ni dai ban gaya mata ba, sai nake tunanin irin wannan abin da ya min ne yasa iyayen suka iya da yar aikin nasu ta dawo.
Eh, ko shi.
To sai ta ce to ni ma dan haka sai na gaya mata dalili. Sai na ga idan na faɗa zan haifa musu da fitina, kuma yawwa da ƙarshe auren ya zo ya lalace saboda ni.
A gida. Suna da 'ya'ya kuma?
Suna da 'ya'yansu biyu. Sai na ce mata a ade da sauran, ta ce to in shirya in zo mu je zan raka ta haka za su je biki. Sai na ce a'a, ai ni ba na so na fita, kawai ni na fi so in yi abin da ya kawo ni. Saboda ni gan nake idan muka fitan kamar za ta je ta iya lissafi ta zara wani abu daga kuɗi na. Ni dai a tunani na kenan, sai na ce mata ba inda zani. To washe gari a daren kai sai yarinya ta fara mura. Da ta fara mura ta ɗauke ta kai ta asibiti washe gari. To sai sake min irin haka, na taho da gudu, na dai ɗauki kayana na barka irin net ɗin windo haka.
A wani yanayin da yake zuwa?
Eh, a yanayin da yake zuwa kwatsam lokacin masu yi zuwa
Bayan an tafi kai yarinya asibiti?
Eh, bayan an ta je ta kai, tana zaune ma da ya asibiti a can suka kwana. To sai zaɗa zuwa min da irin shi fa ya baro asibitin kuma suna tare. Sai ya dawo saboda wannan ɗabi'a tashi. To kawai sai na kulle wannan ƙofar da bata rufuwa, sai na sa abu na naɗe ƙofar. Sai na sa wani abin awarware ne, sai na yaga net ɗin wundan, sai na fito na wullo jakata ta da kayayyaki na dai. Sai na fito, sai na zo na zauna a gate, sai na buga mata waya.
Shi wannan net ɗin misali.
Eh.
Kin san a bisa yanayin gini za ki ga misali. In dai za a yi gini baya ga net ɗin akwai wani ɗan ƙarfe na jiki. Gula babu shi.
Ba ƙarfi, kuma slicing window ne, ai a buɗe yake haka rabin sa. Ya isa in fita duba da ɗan yanayin tun da lokacin ban da Babu, babu.
Babu wannan ƙarfe da yake kare Haka shi yake dai saka
Kawai net ne ta baya, sai kawai wannan haka slicing window ɗin.
Na gane.
To daman kuma iya rabi ne. Ga akwai wani irin abin zaman wardrobe ɗin na agun da na taka sai na kai. Na farke iya inda zan fita.
To.
Sai na fita na je na zauna a gate ɗin, gashi. Gashi kin ga taban hannuna inda na ji rauni.
Wannan taban naki ne.
Gashi, Taban wundan ne, yankan ne.
Da kika yi ƙoƙarin yankewa.
Eh, da ne ƙoƙarin yanke net ɗin na fito. To sai na zo daidai gate sai na zauna. Dan yana ta tambaya ta mai gate man ɗin me, na ce mai kawai ba komai. Da na zo zauna sai na buga mata waya, na ce ni tafiya zan. Ta ƙi dai ita a lallai ita fa sai na gaya mata me dalili. To sai na tuna da wadda ta kawo ni daga can unguwar da mijinta ya ɗauko ni zuwa gida. Sai na buga mata waya, nake mata kuka dai, na ce ni gashi gashi gaskiya tafiya zan, me ya faru? Sai na ce musu kawai yanayin ciki na ne, ga abin da yake fita daga jikina kaza kaza. Ita ma ta in gaya mata na sai ta yi waccan waya din, ita mata gidan na ta ce duk yanda za a yi kawai ta bani hakina in taho. Ta ƙididdige ta ƙididdige ta bani ko 2,500 ko da 600, kamar dai haka ta bani.
Kwanan ki nawa?
Ban fi rabin wata ba. Ban fi kwana Zan yi 16.
Kamar kwana 10 kenan.
Zan yi 16. To ta ɗauka ta bani, na ce to na gode. Na fita daga nan na taho, aka kawo ni inda ake shiga motar Kano. Kuɗin bai yi tsada ba dai, an dai kawo ni an sauke ni a Na'ibawa yan lemo, to kuɗi na sai ya ƙare. Sai na ɗan tambayi wani, na ce da Allah ya taimaka min ina da nisa, kuɗi na sun ƙare a hanya. Tam sai ya ɗau 500 sai ya bani. Wannan 500 dai sai ta kawo ni har inda nake. Ina zuwa na sa mata kuka, na ce mata aikin jikin gidan ba zan manta ba, a lokacin sai muka tafi kemis, aka je aka mun treating ɗin wannan hannun a lokacin. To daga nan dai ina nan ina nan sai na zo na ban nan, sai.
Sai na dawowa saboda ɗawainiyar cikin, yau wannan ya faru, wannan ya faru, ga ba awo.
Ba kya zuwa awo?
Eh.
Baya dan ka miki wani tallafi shi dan malam ɗin?
Ai shi a wannan yanayin ma ikirari yake sai ya kashe ni a lokacin ma sanda na dawo.
To.
Yana ta nema na sai ya kashe ni, shi sai ya min yankan rago.
To me yasa yake so ya kashe ki?
Ni shine dai ban san me dalilin sa ba na sai ya kashe ni.
Ko kin masa da wani abin yar hajiya?
Wallahi ba abin da ni masa.
Kin san yanayi.
Dan a yanzu ma magana da ake yi, inda za a ce da gidajen da suka dinga zuwa suna neman rayuwata, duk in kai mutum zan kai mutum gidan, da kuma waɗanda aka ɗauka aka tafi da su aka ci suka ci mutunci na a police station ɗin, duk mutane yanzu haka suna nan. Da shi wannan ciki da na haifa watan ta 6 ya je ya zauna a soran inda ba su kore ni ɗin na ƙarshe ba kenan.
Eh, Rangaza.
Mutanen ba Rangaza ba.
Rangaza ma an kore ki?
Eh, nan ma na ban nan ba.
To ya aka yi nan suka bari?
Shine na dawo. To ai sun ji saƙon cewa shi duk inda nake zai zo har gurin ya zo ya min yankan rago.
Eh. Shi yasa ka ayi yankan rago a gaban tunda ba babbar sallah ba ce.
Yawa tunda
A to.
to dalilin da yasa na banna ni dai kawai ka in jaza musu ni tunanin, saboda yana da wani abu, wata iriyar zuciya ce da shi baya afuwa, ba shi da haƙuri, sannan kuma baya yafiya, dan ya ma faɗa shi ko ƴan uwansa ne suka mai abu, shi wallahi sai ya ɗau musu mataki, kuma wallahi sai ya ɗauka.
To. Musulmi ne kuma?
Musulmi ne, musulmi ne, gashi babansa malami.
Ni kuma shi ya faɗa malam.
Shi ya faɗa a gaban mutane. Yanzu haka akwai ɗanyar babata wadda da suka kai ni suka rufe na yobeli na, shi kansa ana so sai a karɓi nan basa duk da ba a garin nan a buga mai a ce da gaske ne a gabansa ya ce zai min yankan rago, sai a tambaya saboda evidence, ka ai tunanin ko mutum dan ba a idansa ba ka faɗi wata magana daban. Har yake ce mai to fakar a zo a yi wance yankan rago, ko da ba kai ba ne za mu zo mu kama ka. Kuma ni abin da ya ban mamaki, a cikin wannan police station ya faɗi abin, amma ba abin da aka masa.
Amma misali, bayan kin dawo duk wannan kwarabniya, ya aka yi har kika ƙare aka haifi shi yarinya ce
Eh, eh, ita wannan yarinya da yawa da na bar Rangaza sai na dawo wannan gida, na ce a nan zan zo in ci gaba da zama. Sai na haifi wannan ciki, shi ba zan zauna ni a nan ba, in fita.
Eh, gidansa kika dawo?
Eh, nan na dawo, na ce so nake idan na haifi cikin sai in bashi ɗansa.
Sannan ya yi aure ɗin ko bai ba?
Bai yi ba, bai yi wannan aure ba. Idan na basa ɗansa sai in fita. Haka abin da na ce mai kenan. Zai banza dai bai ƙara saurara ta ba da sauransu dai. Ana cikin wannan hali to
Ko me aka ko kuma ko dawa kika zama?
ba kome ne ba, kawai dawowa ne. To ai na rasa gurin zama. Duk gidan da na je na zauna sai ba ma sai musu aike ba, da 'yan sanda za a yanzu mutanen suna nan suna jin ma wannan program din wallahi.
Sai ya musu aike. Da 'yan sanda.
Da 'yan sanda in ana so a je gidan kai mutum a tambaye su an yi haka. Akwai wata da ke ban abinci, wallahi saboda raba da nake gidan fa ta zame min ma kamar uwa, sai da ije yana ci mata mutunci ana zaro shi daga gidan.
To.
Yanzu haka ita ma da ita da 'ya'yanta suna nan suna jin wannan program. Tam na zo shine dalilin da yasa to da na rasa gurin wannan zama na dawo nan. Na zo ana nan na fara naƙuda a tsakar gida, ga alamun ma naƙuda nake, ya shirya ya sa babban riga sai tafi wancan ɗaurin aure.
Wanne?
Ɗaurin auren ita wannan mata.
Ita wannan mata da za a yi biki kishiya.
Eh, matarsa tun da ni ya sake ni.
Ko kuma in ce matarsa tunda ke ya sake ki.
Ina naƙuda ya tafi ya je aka ɗauro aurensa, kafin ya dawo na haihu a nan gurin.
Ba zuwa asibiti.
Ba zuwa asibiti.
A nan kika haihu.
A nan na haihu, a nan kan siminti, ba kowa.
Wa ya karɓa haihuwar? Ki ce karɓi kayanki?
Eh, daga ni sai Allah, Allah ne dafa min. Sai na je sai na kulle gidan, sai na sa sakata a gida.
Ba haihuwar ki. To kuma ki ana zancen haihuwa baki sai da ta faru ba ki garkami sakata.
Eh, to ai kan kana cikin wannan yanayin duk bakka wasu tunanin masu kyau basa.
To haka dai Allah ya tsallakar da ke.
Eh, haka Allah ya tsallakar da ni.
Na'am.
Ina haihuwarta da ya dawo na haife ta, ya zo ya kalle ta, ya kalle ta dai haka ya ajiye. Kwana na 3 a gidan, in yi yaya in yi yaya haka dai zan siyo ɗan icen 20, tunda akwai masu zuwa ne ban 50 ne ban 100 haka masu jin tausayi na. To in na zo na ɗan siyo na ɗan dafa ruwan a cikin ƴar tukunyar shayi na, na dai gasa inda na gasa. Kawai shi kenan sai in koma ɗaki in zauna. To ran kwana na 5 sai kalle ne ce to ni fa shi fa in bar gidan nan.
Ya batun abinci?
A nan ba magana daman abinci.
Baya ka abinci duk da wannan tsohon ciki?
Baya kawo abinci. Baya kawo abinci, kawai dai wancan aiki da na taɓa baki labari.
Ya ƙware ƙware aiki kamar da kike faɗi.
Eh, kamar yadda nake faɗi. To su ne suka yi dama a ƙungiyance, ana da ƙungiya. Suka zo suka kawo haka shinkafa da mai da magi. Sun zo sun mun wannan taimakon a lokacin. Da kuma ƴan uwa haka dai.
Su dai lokaci zuwa lokacin abu ya faru za su taimaka ma.
Da an za a taimaka, an ta taimaka to a lokacin.
Dai ni na dinga komai, in dafa ruwa na, in je in wanka na, a yi mata, in dawo kan dai siminti da muke kwanciya.
Mm.
In shimfiɗa mana abu mu kwanta a gurin. Tunda ɗakin kin ga da ƙarshe ya zama ai ba komai ne, duk an siyar, an cinye kaya a ciki.
Mm. Mm.
To shi kenan sai ce sai na tafi yanzu in fita in bar mai gidansa. Sai na ce to yanzu wannan yar fa ga yar kanan, sai ce a'a, shi ya ba tashi bace ba. In je in nemi uban ya.
A'a, to wannan wani irin abu ne.
Sai na ce mai to shi kenan. Ana haka washe gari sai ga yayarsa ta zo.
Amma in tambaye ki kafin mu je ga yayarsa.
Eh, eh.
Wannan yaro kin taɓa bashi labarin sa ne, ya san labari a kansa?
A'a, ban taɓa ba shi labari a kansa.
Bai san komai a kai ba?
To ai yaro ne har yanzu.
A'a, ba shi ba Al'amin ba, shi dan malam kafin ku yi aure a lokacin da yake zuwa gidanku da wa ya samu wannan labarin?
Ya sani sarai, dan a lokacin ma ai babansa kuma wani ikon Allah ai iya bugo waya nan ne na manta ban faɗa ba.
Ko da ke kin ce zaki eh na gane.
Yana bugo waya a lokacin.
Waye shi baban?
Shi eh, shi da shi ni ma wallahi ban sani ba sai yanzu na tuna muna baban shi ƙwarai da gaske kuwa.
Ya aka yi samu lambar shi? Baban Al'amin din shi wanda aljani yake kowa da ba mu sani ba. Yana bugon ku ya ce me to?
Shi in ya bugo shi yake ɗagawa ya daddanna mai zagi ya ce a bashi ɗansa, in ba a bashi ɗansa ba ni wallahi na manta ma sai yanzu na tuna.
To Al'amin. To amma me yasa biki je kamfanin irin MTN ko wani abu a miki trace a samu layin saboda
Eh, to ai mama kin ga lokacin kana cikin tashin hankali ne.
duk biki tunanin wannan akalla ya kai shekara nawa.
Eh wallahi duk ban yi tunanin kaina ya kulle.
Ke ki ce Al'amin din ma an samu babansa.
Eh, a ya bugo waya tabbas a lokacin yana bugo waya.
To yanzu yana bugo waya?
A'a,
Ya aka yi samu lambar ki?
ban sani ba wallahi.
Lambar ta ma biki sai da ya san.
Wallahi ban san da aka yi samu ba. To ga hoto na, kin manta a wancan labarin?
Eh.
Hoto na ba just in guest din abin ne na yi tunanin ga yanda ya samu hoto na ba, ai ban san yanda ya samu ba.
Eh,
Amma yana bugowa, in ya bugo ma shi zai daga ya zazzage shi, ya ku sani.
kuma shi ma dan malam ya san labarin ki. To shi yasa yake tunanin watakila wannan dan shi ma wannan yar taki watakila ita tunda ya riga ya san labarin ki.
Mhm. Ya sani.
To wannan abin da yake ji
Ya san dama lokacin ma da za a yi auren dama Hajji ai ta gaya mai.
eh to ta ɓoye masa ba.
Ba a ɓoye mai ba, ta ce saboda labarin duniya kar a zo daga yawwa baka san yadda abu yake ba, gashi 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 gashi.
Kar a zo tara.
To ai da yayarsa ta zo washe garin wannan, da yayarsa ta zo ta kalli yar ta ce kai ya ƙara cewa na ya ba ta sabuce saboda da babansu wannan ya take kama.
To masu sauraron mu an ci dama sannu sannu ba ta hana zuwa.